Shi Tajul Izzi shi ya fara mana limanci muka yi sallah azhar. Shi kuma Mai Dubun Isa ya mana limancin sallar magariba. Magoya baya a ko'ina su ne fitina. To amma alhamdulillahi magoya bayan su sun karɓi wannan sulhu kuma sun yadda da wannan sulhu kuma sun yadda su da kansu.
Premier Radio.
Nagari na kuwa.
Na farko dai shi Ubangiji Subhanahu wata'ala ya ce a sulhu khair. Sulhu shi alheri ne, kuma a kauce wa son zuciya da sha'awa ta san rai. Na biyu, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna cewar sulhu ya fi sallah, ya fi azumi, ya fi haji, ya fi jihadi. Daka ibada ce mai girma. Na uku kuma, matuƙar al'umma suna samun ɓaraka a junansu, babu shiri kuma suna rabuwa, to fitina ba za ta zauna lafiya ba. Duk al'ummar da babu haɗin kai a cikinta kuma ba a yin sulhu a cikinta, to ba za ta zauna lafiya ba. Kuma Ubangiji ya ce kuntum khaira ummatin ukhrijat lin-nasi. Babban alherin da wani al'umma take da shi shine ba ta ƙyale barna ta ci gaba. Idan muka kalli waƙa, tasirin waƙa akan mutane, akan ɗan adam, da kuma tasirin ball, to mabiyansu sun fi kowa zafin gaba da rigima. To aka ƙyale waɗannan abubuwan suka ci gaba, to za a samu fitina. Yanzu ka kalli tsakanin Algeria da Misira akan ball, sai da suka shekaru da gwamnatocinsu ma ba a shiri. To kuma ita ball da ita waƙa suna da wannan hanki da zuci, abin da yake cewa emotion. To mutane idan ya zama da suka ga barna suka shiru, to sun zama shaidanu. Waɗannan bayan Allah guda biyu, da shi Mai Dubun Isa da Tajul Izzi, Allah ya musu baiwa mai yawan gaske, suna da mabiya kuma Allah ya girmama su. Waƙa ba kowa ne yake iya ta ba, waƙa baiwa ce daga Allah. Wannan baiwa da Allah ya musu ta jama'a, ta hikima, ta basira, ta waƙa, idan kuma ya zamana ta koma hanyar rigima da faɗa, to ba kawai mutanen Kano ko mutanen Arewa ko mutanen Najeriya, sharri ne zai dinga afkuwa ko ina a duniya. Da haka shi yasa ba zai ƙyale wannan abu ya kasance ba. Da haka wannan shi yasa aka ga wajibi ne a samu sulhu tsakaninsu, kuma alhamdulillahi sun karɓi sulhun nan. Shi Tajul Izzi shi ya fare mana limanci muka yi sallah azhar. Shi kuma Mai Dubun Isa ya mana limancin sallah magariba.
To, akan ƙwallon ana ganin cewa kamar magoya baya na ɗaya daga cikin masu ingiza waɗannan rikici, wannan saɓani da ke tsakanin su. Me za a kira da
Eh, wannan haka ne, magoya baya a ko'ina su ne fitina. To amma alhamdulillahi magoya bayan su sun karɓi wannan sulhu kuma sun yadda da wannan sulhu, kuma sun yadda su da kansu malamansu sun musu nasiha a gaban kowa kuma sun karɓi nasiha. Kuma insha Allah wannan sulhu ya tabbata, kuma kowannensu yana yadda da girmama ɗan uwansa.
To, a ƙarshe malam, me za ka rufe da shi?
Abin za mu kira kai shine al'umma ba ta yin nasara da rarrabuwa, al'umma ba ta ɗaukaka da fitina. Kuma duk da mutane suka ga barna tana afkuwa ba a yi maganinta ba, to shaiɗan suka taimakawa kuma ba su ci gaba ba. In ka kalli ko da Palestine, abin da ya sa take gaza samun nasara rashin haɗin kan Larabawa da rashin haɗin kan Palestinawa. Kira na shine Annabi sallallahu alaihi wasallam, kowane mutum da yake musulmi yana tugo da Annabi, to Annabi ko ba son rarrabuwa. Wajibi na kan kowane musulmi ya sani rarrabuwa sharri ne kuma fitina ce babba ga al'umma. Wajibi ne mutane su kauce rarrabuwa, kuma duk wanda ya ga mutane za su yi fitina su rarraba, wajibi ya taka birki ya ga wanda abu bai ci gaba. Wanda kuma duk yake ziga fitina da rarrabuwa kai, wannan shaidani.